Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da dare, da fatan an yi buɗe baki cikin ƙoshin lafiya. Yau take Lahadi, 7 ga watan 4 na shekara ta 2024. Kasance tare da mu a cikin labaran namu na dare. Daga ni naku wadda zan karanto muku labaran kuma in fassara, Ismail M. Jafar. A cikin labaran za ku cewa wasu takardun kotu sun bankaɗo yadda Ganduje ya sayar da kamfani ga iyalansa. Bayan kafa kwamitin bincike kan Abdullahi Umar Ganduje, an bankaɗo wata badakala. Wasu takardu daga kotu sun bayyana yadda tsohon gwamnan jihar ya sayar da kamfanin auduga ga iyalansa ba bisa ƙa'ida ba. Wannan na zuwa ne bayan gwamna Abba Kabir ya kafa kwamitin bincike kan Abdullahi Umar Gandujen. Haka zalika an bayyana cewa akwai tuhume-tuhume da ake masa da dama, ganin cewa akwai badakala da aka yi a gwamnatin tsohon gwamnan. Akwai yiwuwar Malam Nasiru El-Rufa'i zai yi fito na fito da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu a gaban kotu. Wannan ya biyo bayan yadda Nasiru El-Rufai ne ke zargin ana zargin sa, kamar yadda aka bayyana cewa al'umma dama a cikin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu suna zarge-zargen Malam Nasiru El-Rufai tun bayan ƙin bashi minista. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce NNPP tana da tsarin da zai kawo ƙarshen dukkan matsalolin Najeriya. Tsohon gwamnan jihar Kano ya bayyana cewa ya kamata 'yan Najeriya su mai da hankalinsu wajen ganin cewa zaɓen shekara ta 2027 sun zaɓi jam'iyyar NNPP domin kawo matsalar tsaro, ƙarshen matsalar tsaro a Najeriya da kuma matsalar yunwa da kuma tashin hankali, inda ya bayyana cewa akwai tsare-tsare da dama wanda jam'iyyar NNPP ɗin za ta kawo wajen ganin cewa ta inganta rayuwar 'yan Najeriya. 'Yan sanda sun samu nasarar ceto mutum 100 da aka sace a Katsina, inda aka bayyana cewa jami'an 'yan sandan sun ceto mutanen 100 ne yayin fafatawa da 'yan ta'adda. In dai ba a manta ba, kwanakin baya 'yan ta'addan sun sace al'umma da dama a jihar Katsina. Sai dai jami'an 'yan sandan na ci gaba da samun nasara a jihar Katsina da malunguna baki ɗaya. Haka zalika an bayyana cewa al'umma dama na farin ciki ganin yadda jami'an 'yan sandan ke ƙoƙari a faɗin ƙasar. 'Yan Najeriya sun fara kuka kan tsadar wutar lantarki ta fara tura ta fara kai bango. Wani ya sayi katin naira 400,000 na wutar lantarki ya ce tabbas akwai sabon lala a cikin al'amarin. Haka zalika ya bayyana cewa yadda tsadar wutar lantarkin ya kawo ƙarshen abubuwa da yawa suka ƙara kuɗi a faɗin ƙasar, inda ya bayyana cewa kamfanoni suna samun tsadar wutar lantarki, dole ne ya zama musu tilas su ƙara kayan farashin kayan su al'umma. Wannan ya kamata gwamnatin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ta mai da hankali wajen ganin cewa an rage farashin kuɗin wutar lantarkin a faɗin ƙasar, inda ya ƙara da cewa wannan na da nasaba tashin kayayyakin kayan abinci a faɗin Najeriya. Malamin coci ya yi wa musulmai shaidan kirki, ya ce duk musulmi ba ɗan ta'adda ba ne. Ya ce duk da Boko Haram na kiran kansu musulmai, hakan bai nufin su aikin musulunci suke yi. Ya kuma ba da misalai da yawa da suke tabbatar da hujjojinsa na faɗin haka, inda ya ƙara da cewa musulmi ba ɗan ta'adda ba ne, kuma ba za ka san haka ba sai ka zauna a tsakaninsu. A irin wannan lokaci wasu suna tambaya ko za a iya ba da kuɗi maimakon abinci a zakatar fitr. Sai dai Dr. Jamilu Yusuf Zarewa, ƙwararren masani ko malami a ɓangaren fiƙihu, ya amsa wannan tambaya a baya. Shehin malamin ya kawo ra'ayoyin malamai kuma ya rinjayar da maganar da yake yi, inda ya bayyana cewa akwai ansa zai bayar nan ba da jimawa ba. Yayin da aka kafa kwamitin bincike kan tsohon gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje, APC ta ba da shawara. Jam'iyyar a Kano ta shawarci gwamnati ya fara binciken badakalar da Rabi'u Musa Kwankwaso a jihar. Wannan na zuwa ne bayan Abba Kabir ya kafa kwamitin bincike kan Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Haka zalika an bayyana cewa masana dama na zuba ido yayin da suke shawartar gwamnatin Kano, inda suka bayyana cewa ya kamata mai da hankali ne wajen ganin cewa ta kawo ci gaba al'umma, ba wani maganar shari'a a kotu ba. Yayin da ake cikin kunci a Najeriya, an sake rasa rayuka a tureniyar karɓar kayan abinci a jihar Sokoto. Aƙalla mutane 9 ne suka mutu, 30 suka jikkata yayin cunkoson a gidan Sanata Aliyu Wamakko. Jam'iyyar PDP a jihar ta yi Allah wadai da faruwar lamarin tare da buƙatar a gudanar da bincike. Haka zalika an bayyana cewa al'umma dama na cikin halin yunwa yayin rabon abincin, inda a garin tureniya da cunkoso mutane 9 suka rasa rayukansu.
Babban fasto a jihar Kwara ya shiga hannun hukumar EFCC. Faston an yi tarar da shi ne bayan ya damfari wani mamban cocinsa naira 3,900,000. Ya dai gaya masa cewa ya samu wani wahayi ne kan wani abin arziki da ya tunkaro shi, inda ya buƙaci ya ba da naira 3,900,000 domin abin ya tabbata. Haka zalika an bayyana cewa wannan faston ba wannan ne karon farko ba, ya saba damfarar mambobin cocin nasa. 'Yan ta'addan Boko Haram sun yi wa sojojin Najeriya kwanton ɓauna a jihar Borno. Jami'an tsaron mutum shida ne suka rasa rayukansu, yayin da wasu suka jikkata, wasu kuma sun samu manya-manyan raunuka. Haka zalika an bayyana cewa 'yan ta'addan Boko Haram ɗin ma a kwanan nan sun yi kwanton ɓauna kusan sau biyu a sojojin Najeriya. Sai dai sojojin Najeriya na ci gaba da samun nasara kan 'yan ta'addan a faɗin Najeriya baki ɗaya. Shugaban ƙungiyar Miyetti Allah Bello Bodejo ya zargi gwamnan Nasarawa kan matsalar da ya shiga. Bodejo ya ce gwamna Sule Abdullahi ne ya tilasta masa jagorantar ƙungiyar. Wannan na zuwa ne bayan cafke Bodejo kan zargin kafa ƙungiyar ta'addanci. Haka zalika ya bayyana cewa bai ne jagorantar ƙungiyar ba, amma gwamnan jihar Nasarawa ne ya tilasta masa dole ya zo ya ja ragamar ƙungiyar. Ya kuma ƙara da cewa zarge-zargen da ake yi masa na kafa ƙungiyar ta'addanci tabbas ba shi da hannu ko ɗaya a ciki. Haka zalika ya bayyana cewa a gudanar da bincike yadda ya kamata domin gano gaskiyar al'amarin. Ya bayyana cewa al'umma dama sun san cewa shi mutumin kirki ne, babu yadda za a iya tsoma hannunsa cikin irin wannan lamarin. Halin yunwa ya fara taɓa 'yan bindiga yayin da suka farmaki rumbun abinci a jihar Katsina. Jami'an hukumar NSCDC sun yi nasarar daƙile harin a ƙaramar hukumar Dutsin Ma. Wannan na zuwa ne yayin da jama'a ke cikin mawuyacin hali a faɗin Najeriya. Sai dai masana dama sun bayyana cewa jami'an tsaro na ci gaba da samun nasara kan 'yan ta'addan a faɗin Najeriya, inda gwamnan jihar Katsina Dikko Radda ya buƙaci 'yan Najeriya sanya al'ummar jihar a cikin addu'a, musamman ma a cikin wannan azumin watan Ramadana. Gwamnatin jihar Kebbi ta kashe maƙudan kuɗaɗe wajen ba da tallafi. An bayyana cewa gwamnatin ta kashe naira biliyan 21 domin sauƙaƙa rayuwa ga mutanen jihar. Tallafin dai ya shafi ba manoma kayan aiki da rabon abinci ga mabukata. Haka zalika an bayyana cewa kwanakin baya gwamnan jihar ya ware maƙudan kuɗaɗe musamman ma kafin gabatowar azumin watan Ramadana, inda aka bayyana cewa ya raba kayan abinci a mutanen jihar Kebbin baki ɗaya. 'Yan Najeriya sun yi ta tofa albarkacin bakinsu kan ƙarin kuɗin wutar lantarki a ƙasar. Hukumar NERC ta sanar da ƙarin kuɗin musamman ma ga waɗanda ke rukunin Band 1, inda aka bayyana cewa al'ummar Najeriya dama na tofa albarkacin bakinsu ganin yadda ake mawuyacin hali a cikin ƙasar. Kwatsam kuma aka ji ƙarin kuɗin wutar lantarki. Masana dama na bayyana cewa al'umma dama a Najeriya za su iya samun sauƙin rayuwa musamman idan suka guje wa amfani da kayan ƙasar waje, inda wani masani ko masanin tattalin kayan arzikin ƙasa ya bayyana cewa 'yan Najeriya ya kamata su daina shan Coke ko Mirinda ko Pepsi, ya kamata su koma shan zoɓo ne maimakon su ringa amfani da kayan ƙasashen waje. Ɗan majalisar wakilai a jihar Zamfara ya yi magana kan matsalar rashin tsaro a jihar. Kabiru Mai Palace ya ce za a tura ƙarin jami'an tsaro domin shawo kan matsalar tsaron. Ko a baya gwamna Dauda Lawal ya yi ƙarin magana inda ya bayyana cewa ya kamata a ƙara jami'an tsaro a jihar Zamfara ganin yadda hare-haren 'yan ta'addan kullum ke ƙara ta'azzara. Rundunar sojin Najeriya ta yi martani kan zargin nuna wariya a tsakanin jami'anta na kudu da na arewa. Sojojin sun yi fatali da jita-jitar cewa sun fi fifita sojojin da suka fito daga arewa fiye da na 'yan kudu. Wannan na zuwa ne bayan wasu sojoji sun yi ƙorafin ana hukunta su tare da sassautawa 'yan arewa. Haka zalika an bayyana cewa mutane da dama na tofa albarkacin bakin su ganin yadda ake tafiyar da mulkin raba daidai. An maka shugaban majalisar dattawa a gaban kotu. Ƙungiyar SERAP ta kai ƙarar Sanata Godswill Akpabio kan a dawo da Sanata Abdul Ningi, inda aka bayyana cewa ya kamata a gudanar da bincike ne kan zargin da Abdul Ningi yake yi na tushen naira tiriliyan 3.7 a kasafin kuɗin shekara ta 2024. Haka zalika an bayyana cewa idan akwai gaskiya a cikin lamarin bai kamata a dakatar da shi ba, ya kamata a gudanar da bincike ne kafin aiwatar da aikin. Jihar Kano ta shiga jimami bayan rasuwan ɗan majalisar dokokin jihar marigayi Halilu Ibrahim Kwandila. Ya rasu ne a daren jiya Asabar a Kano. Kafin rasuwan marigayin shine mai wakiltar mazaɓar Shanono Bagwai a jihar. Haka zalika an bayyana cewa jama'a da dama na tofa albarkacin bakin su ganin yadda aka yi gajimame tare da miƙa ta'aziyya a faɗin jihar baki ɗaya.